من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 26 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aikin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 14, 14 ko 13, 13 ga watan shida, miladiya 2027 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'aji, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Ɗan Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gari a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba a irin wannan lokaci don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna nan cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa a larabci? Eh? 191 ko 190 daidai? To, 190. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lalle cikin halittar samai da ƙasa da kuma sassaɓawan dare da yini akwai ababen lura, akwai ababen wa'azi da ɗaukar izina ga ma'abota hankula. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambaton Allah Maɗaukakin sarki a halin suna tsaye da kuma a halin suna zaune da kuma idan Dan wargi ko wasa ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Malaman tafsiri suka ce yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci shine mamallakin sammai da ƙasa, kuma ya ambaci irin ikonsa cewa babu abin da ke gagararsa a sama ko a ƙasa, shi mai iko ne akan dukkan komai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma ambaci cewa a cikin halittar sammai da ƙasa ɗin, to ko shakka babu akwai wasu alamomi waɗanda suke a bayyana a fili ga mutane ma'abota hankula. Shi ne sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, inna fi khalqis samawati wal ard. Ya buɗe wannan ayar da inna. A larabci aka inna tana cikin al-mu'akkidat, kalmomi ko harufa da ake ƙarfafa zance da su. Fi khalqis samawati wal ard, malamai suka ce abin da ake kira halitta shine kirkira da kagan abu ba tare da an ga wani misali daga wani aka kwaikwayo ba. A samar da wani abu wanda ya samar shine dai kadai ya taba samar da irin shi, babu wanda ya taba yi kafinsa, bari a ce ya gani ne a wurinsa ya kwaikwaya. Wannan ana kiransa halitta. Sannan kuma canza ma abu fasali daga wata fuska zuwa wata fuska, shi ma ana kiransa halitta. To akwai wanda Allah kaɗai shi yake yinsa, akwai kuma wanda mutane ma na iya yi. Wanda Allah shi kaɗai yake yinsa shi ne samar da halittar, ya kirkire ta, ya kage ta ba tare da ganin wani misali ya kwaikwaya ba, ya samar da kayan halittar shi, sannan kuma ya halicci halittar. Babu mai yin wannan sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Duk abin da muke yi mu, ko shakka babu, mu muna canza fuska ne daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Ko me ya ɗan adam ne idan ya gina gida, a ce babu gida kamar nasa? A'a, ai ya gane an gina gida. Sannan kuma ƙasar da aka buga bulo, yashin da aka buga bulo, simintin da aka yi ginin da shi duka, ai ba shi ya samar ba, shi ya samar da shi. Duk kayan ginin ba shi ya samar ba. Kaga kawai wasu abubuwa ne ya canza su daga yadda suke zuwa wani yanayi na daban. An gane jama'a? To wannan kowa ma na iya yin sa, amma halittar Allah Maɗaukakin sarki ko shakka babu ba mai iya yi sai shi shi kadai. Kuma a cikin halittar sammai da ƙasa ɗin, Allah ya ce la'ayatin liulil albab. Akwai ababen lura ba, akwai alamomi da ke nuna girma da isa, buwaya da kasaitar Allah Maɗaukakin sarki ta fuskoki mabambanta. Fuska ta farko, ta fuskacin girma da kuma yawansu. Ka kalli sama, duk yadda mutum ya kai baya ƙure ta. Ka kalli ƙasa, yawanta da faɗinta. Idan mutum ya tsaya ya kalli wannan, ya san cewa lallai wanda ya wannan halittar ya isa. Fuska ta biyu, irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saka a cikin sammai ɗin da ƙasa ɗin na kyawawan abubuwa, na ababen burgewa da banƙayi, na ababen kwarjini, kamar yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ce wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. Haƙiƙa mun ƙawata saman duniya da wasu fitilu. Wanda yake kallon sama a yadda masana suke suranta ta, suke bayaninta, zai gane cewa lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka cikakken sarki. Iya wannan saman da muke gani, Ta ɗin kawai ta ishe, bare waɗanda suke da ilimin sararin samaniya, idan suka fara maka wasu bayanai na wasu duniyoyi, sai abin ya daure maka kai. Babu abin da za ka ce kawai sai dai ka ce subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake samar da irin wannan halitta. Waɗannan duka suna cikin ayoyi masu girma da ke nuna girman Allah madaukakin sarki. Fuska ta uku, a cikin halittar sammai da ƙasa, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi wani irin halitta mai inganci, mai nagarta, ya kuma saisaita halittar yadda ba a tsammani, babu wanda zai iya samun ya yi irinsa sai shi, yadda ba a taɓa samun wata matsala ko wata baraka a sama. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata aya, ya ce Allah ne khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wasu a saman wasu, wata samar a saman wata, wata a saman wata. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba ka ganin kwan gaba kwan baya a halittar Allah mai rahama. Farji albasara, wai ga ka sake kallon sama, hal tara min futur, kaga inda ta tsaki, kaga inda ta keci, kaga inda ta huce? Babu. Sun marji albasara karratai, ka sake kallon sama din a karo na biyu, yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ganin ka zai dawo gare ka idan kana kallo ne dan ka gano inda Allah ya gaza a halittar sama, to ganin ka zai koma zuwa gare ka khasi'an, yana makaskanci, wa huwa hasir, cikin nadama da cizon yatsa. Allah ya tsare. Fuska ta huɗu a cikin halittar sammai da ƙasa na abin ban mamaki, irin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya aje a sama da irin abubuwan halittu da Allah madaukakin sarki ya aje a ƙasa, abubuwa ne manawanta mabambanta, masu amfani mabambanta. Wasu sun fi wasu amfani, wasu ba su kai wasu amfani ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya buga mana misali, ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun, ya ce a ƙasa ku kalli ƙasa sai a ga gonaki masu makotaka da juna. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, wasu suna nan a gefen wasu, amma idan aka yi shuka a duka gonakin, ruwa ɗaya Allah yake shayar da su da wannan ruwan, amma kuma wasu gonakin sai su samar da a gona ɗaya ma ga bishiya ga bishiya, wannan sai ce zaki, wannan ce zaki. A bishiya ɗaya ma sai Allah ya sa wannan ce zaki, wannan kuma ce zaki. Duka wannan yana cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki wanda babu mai iya ƙididdige su ya kai ƙarshen su in ba Allah ɗin ba, shi ne ya halicce su ya kuma zuba waɗannan ayoyi. Ko shakka babu. Sannan a sama akwai dangin amfani mai yawa, kamar rana da haskenta, kamar wata da haskensa, kowanne da nau'in haskensa da kuma irin amfanin da yake yi ga halittu, kamar taurari, su ma daga nan kana hangen su ƙanana, amma kuma girmansu ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce misalin mai misali. Duka waɗannan idan bawa ya tsaya ya tunani a kansu, ba abin da zai ce sai dai ce subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya iya halittar irin waɗannan halittu. Shi yasa sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce inna fi khalqis samawati, ya kawo sama a sigar jami'i, sammai, wal ardi, Ya kawo ƙasa a sigar ifradi, kamar sammai suna da yawa, ƙasa kuma ita kaɗai ce. A nan wurin malamai suka ce yadda sammai suke da yawa, haka ma ƙasa take da yawa. Sammai guda bakwai ne, haka ƙasa ma guda bakwai ne. Sammai wata a saman wata ce, ƙasa kuma wata a ƙasar wata ce, darakat. Haka Allah ya ce, allazi khalaqa sab'a samawati, Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai kuma ya halicci ƙasa gwargwadon yadda ya halicci sammai ɗin. Kaga su ma ƙasa guda nawa ne kenan? Guda bakwai. A wata ayar ya ce, kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Kace musu, wane ne ubangijin sammai bakwai, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Fa sai yaquluna Allah, za su ce da kai Allah. Waɗannan ayoyi sun tabbatar da cewa sammai guda bakwai, to ƙasa ba su ma guda bakwai ne, kamar yadda muka ji a aya ta 12 da muka karanta ɗazu a suratul Talaqi. An gane jama'a? To shin abin da malamai suke cewa da Allah ya ce wa minal ardi mithlahunna, shin mithlahunna fil adadi aw mithlahunna fil kayfiyyati? Da Allah ya ce Allah ya halicci sammai guda bakwai kuma ya halicci kasai kamar samman nan, adadin ake magana ko yadda tsarin halittar take? Adadi ne. Me yasa kuka ce?
A wurin faɗar sammai sai da ya gaya adadin sannan aka ce mislahu
Eh, haka ne. Kuma a zahiri ba kai idan ka kalli ƙasa ka san ba irin sama wace. Kuma Allah ba zai yi yana nufin yadda sama take haka ƙasa take, sannan kuma kai ka kalla ka ga ba haka ba. Bincike ma na ilimi ya tabbatar ba haka ba. Kenan kawai babu abin da za a tabbatar a nan shine Allah ya halicci sammai guda bakwai kuma ya halicci ƙasa guda bakwai. Hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da al-Imam al-Bukhari ya fitar, ya ce man ittaqa shibran min al-ardi tawwaqahu Allah bihi yawm al-qiyamati min sab'i aradina. Duk wanda ya shiga iyakar wani, filin wani, gonar wani, daidai da taku ɗaya ko ɗani ɗaya na zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora mishi nauyin wannan ƙasar tun daga farkon inda ya ɗiba har can ƙasa ƙasa har ƙasa ta bakwai gaba ɗaya. An gane? Kun ga wannan tashin hankali. Wannan yake nuna cewa ko shakka babu yadda sammai suke guda bakwai, haka ma ƙasa take guda bakwai Allah ya halicce ta. Sai Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari. Ta a nan ma akwai ayoyi sassabawar dare da yini. Su ba sassabawar dare da yini za mu iya fahimtar haka ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, dare, alamar dare ita ce duhu, alamar yini ba shine haske. Wannan yana cikin ayoyin Allah. Haka Allah ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun.
Allah ya ce ku duba ku gani, duba irin na zuci, na hankalta da tunani. Yau da Allah zai mayar muku rayuwar gaba ɗayanta ta zama a dare za a yi ta babu yini har tashin alkiyama, wani Allah ne ya isa ya kawo muku haske na yini? An gani? Sai Allah ya ce afala tasma'u, ku saurara mana ku gani. Yanzu ku tsaya ku yi kallo na hankali da tunani da zuci, na fahimta da ganewa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya tsara muku rayuwar daga yau ta zam za a yi rayuwar ne kawai a yini babu dare, wani Allah ne ba Allah ba ya isa ya kawo muku dare, ya lulluɓe muku daren da duhu, ku samu ku kwanta ku huta ku yi bacci ku ji daɗin ku? Shin ba kwa ganewa ne, ba kwa kallo ku gane? An ga sai Allah ya ce wa min rahmatihi, aina daga cikin tausayin Allah gare ku, an ja'ala lakum al-layla wan nahara, an ja'ala Allahu lakum al-layla wan nahara. Allah ya sanya rayuwarku, ja'ala Allahu alaykum al-layla wan nahara. Allah ya sanya rayuwarku ta zama a tsakanin dare da yini. Me yasa? An ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi. Me aka fara ambato ne? Al-layla aw an-nahar? Sai ce litaskunu fihi fi madha? Fil layli, dan ku huta a cikin daren. Walitabtagu min fadlihi, dan ku tafi ku nema daga falalar Allah. Yaushe? A yinin. Wala annakum tashkurun, domin ku gode wa Allah. Wannan yana cikin ayoyin Allah. Sai Allah ya sanya dare alamar ta shine duhu, yini alamar ta shine haske. An gani? Haka Allah ya ce waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu min fadlihi wala la'allakum litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce mun sanya dare da yini kowane ɗayan ya zama aya ce cikin ayoyin Allah. Fama haula ayatan layli, sai muka shafe alamar gane dare dan duhu ne. Waja'alna ayatan nahari mubsira, alamar yini kuma sai muka sanya ta ta zama ana ganin ta, ita ce mai haske. Fuska ta biyu daga cikin fuskoki da za mu gane ayoyin Allah a cikin dare da yini, ta fuskacin tsawo da gajarta. A wani lokacin sai daren ya fi yinin tsawo, a wani lokacin kuma sai yinin ya fi daren tsawo, wani lokaci kuma sai su tafi kan kan kan. Yanzu kana ganin Allah ya yi wannan ne kawai babu wata hikima a ciki? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Babu wanda ya sai wannan sai Allah. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Da duniya gaba ɗayanta za ta taru domin ta ƙara ma yini tsawo, ta rage tsawon dare saboda wata buƙata da ake da ita, kuma a yini za a iya. Za a iya? Eh? To a ce a rage ma yinin tsawo, a ƙara wa daren, saboda ana buƙatar daren ya tsawaita a lokacin da yini shi ya fi tsawo. An gane? In duniya ta haɗu za ta iya wannan? Wannan aya ce cikin ayoyin Allah. An gane jama'a? Fuska ta uku, sabawan dare da yini. Daga ciki akwai sabawa ta fuskacin sanyi da kuma zafi. An gane jama'a? A lokacin da kake jin zafi, lokacin me kake Ka fita. Haka ne, sai Allah ya sanya zafin ya zama da yini. A lokacin da ka ji sanyi, a lokacin kake buƙatar me? Ka huta. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya sanyin ya zama yaushe? Da dare. Wani zai ce ai akan yi zafi da daren ba. To ya za ka kamanta lokacin da rana ke tsaye a sama da lokacin da babu ita? Ai duk zafin da ake yi a dare nafila ne akan zafin rana. An gani fuska. Wani lokacin kuma sai yinin ya fi daren zafi, wani lokacin kuma sai daren ya fi yinin zafi, wani lokacin kuma sai me? Sai kankankan irin degrees ɗin da aka samu da rana shi za a samu da daddare. Abin da aka samu na zafi da rana a same shi da daddare, abin da aka samu na sanyi da rana a same shi da daddare. An gane jama'a? Fuska ta huɗu, yanayin rayuwar bayi. Wani Allah ya sanya arzikin shi da wadatarsa a cikin yini ne, ko wani kuma ba a cikin dare ne. Wani sana'arsa da rana yake yi, aikinsa a yini yake yi, wani kuma ba sai dare ya yi. Duk da dai munan galibi harkar abincinmu yaushe ne? Da ranar da yini ne. Amma akwai garuruwa da yawa wanda in ka tafi irin yadda ake hada-hada ma da daddare ba a yi da rana, ko wasu ƙasashen kamar in ka je Saudiya a lokacin azumi da rana za ka ji garin Makka tsit kamar ba kowa, garin Madina shiru da rana, amma in dare yayi ba nan za ka ga hada-hada, nan za ka ga an buɗe kasuwanni, nan za ka ga 'yan kasuwa sun fito sun baje hajarsu a bakin harami, wuraren da aka ba da dama a baje haja na kayan saida. An gane jama'a? Wani lokaci da rana sai ka samu walwala da sauƙi, da daddare ka sha tsanani. Wani lokaci kuma da daddare ne za ka samu walwala da sauƙi, amma da rana ka sha tsanani. Yana faruwa ko baya faruwa? Duk wata nasara da ka samu duka a rana, da rana ka same su. Duk wani yanayi mai daɗi da ka samu duka da rana ka samu ko da daddare? Ko a'a, wani lokacin da rana ne, wani lokacin da daddare. Wannan yana cikin ayoyin Allah madaukakin sarki da ya kimsa a cikin sassaɓawar dare da yini, inda ba a yi daren ba wannan nasarar ba za ka same ta ba, da ba a yi yinin ba wannan nasarar da ba ka same ta ba. Fuska ta biyar daga cikin waɗannan fuskoki, fuska ta izza da zil da annas da al'ulla, samun ɗaukaka ko kaskanta, cin nasara ko faɗuwa da taɓewa. Wani Allah ya sa masa nasararsa yau ya same ta da rana, kai kuma ya sa maka nasararka ka same ta da dare. Allah ya sa ma wani ɗaukakarsa ya same ta da daddare, wancan kuma ya samu ɗaukakarsa yaushe? Da rana. Allah ya sassaɓa yanayin a haka. Lallai waɗannan ko shakka babu wasu ne kaɗan daga cikin ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki kimsa a cikin sassaɓawar dare da yini na hikimomi da kuma amfani wanda ba kowa yake tsayawa ya nazari ya tunani a kansa. Sai Allah ya ce la ayatin li ulil albab.
Halittar sammai da halittar ƙasa da sassaɓawar dare da yini akwai ayat. In aka ce ayat, malamai suka ce jam'u aya, jam'i ne, mufradin shine aya. Kuma abin da ake nufi da aya shine alama. An gani? Alama. Duka waɗannan alamomi ne da ke nuna maka akwai Allah, kuma Allah ɗin isasshen sarki ne wadatacce, mai iko ne akan dukkan komai. Kuma aya ɗin ma ba ɗaya ba ce, shi yasa sai Allah ya ce la ayatin, ayoyi ne, alamomi ne masu tarin yawa. An gane jama'a? Amma babu wanda yake gane su sannan kuma ya kalle su a matsayin ayoyi da za su nuna mishi akwai Allah, su ƙara masa sanin girman Allah da jin tsoronsa, sai ma'abuta hankula. Allah ka sa mu cikin su. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar bayan ayar tabbatar da mallakar komai da kowa da ke sama da ƙasa duka nashi. Ya saukar da wannan ayar kuma don ya nuna wa mutane wasu daga cikin ayoyi da ke nuna akwai shi ne. An gane jama'a? Domin wannan saman a yadda take, da wannan ƙasar a yadda take, da kuma zuwan dare a irin wannan tsarin da yake zuwa, da zuwan yini a irin wannan tsarin da yake zuwa, ba zai taɓa yiwuwa wannan ya faru ba tare da an yi su ba. A gani ba za su faru ba sai dai in halitta su aka yi. Wanda idan ko ka gane cewa halitta su aka yi, yanzu aikin da ke gaban ka shine ne kai ƙoƙarin gano wane ne ya halicce su. To shi ne sai Allah ya gajarce maka wahalar da binciken, ya gaya maka shi ne ya yi kuma ya isa yi. An gane jama'a? To wai zuwa yi abota hankali da suke gane ayoyin Allah a cikin sammai da ƙasai da kuma sassaɓawan dare da yini? Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke tuna Allah kuma su ambace shi a kowane yanayi, a kowane hali. Ƙiyaman, yanayi na farko shine a tsaye, wa qu'udan, yanayi na biyu shine a zaune, wa ala junubihim, yanayi na uku shine a kwance. To ban sani ba ko ɗan adam yana da wani yanayi da ya wuce wannan uku. Eh, na'am, babu. Ko dai a tsaye, ko a zaune, ko a kwance. Akwai na huɗu? Akwai na huɗu jama'a? To wannan kenan Allah yana isar mana da saƙon cewa masu hankali su ne masu tuna Allah su ambace shi a kowane yanayi suka tsinci kansu. An gane jama'a? Suna ambaton Allah da tuna shi a zukatansu, suna ambaton Allah da ambaton shi a bakinsu, suna ambaton Allah da tunani da kallon ayoyinsa don su ƙara masu sanin Allah ɗin mabuwaye da ɗaukaka. An gane jama'a? Duk abin da suka gani kawai sai su kafa hujja da wannan akan kamalar Allah Maɗaukakin sarki da kuma cikar ƙudura da hikima da iliminsa. Wannan ma ambato ne, ko baka ce komai ba, ka kalli abu kawai ka tuna girman Allah a ranka, ka ce kai, Allah ya isa, Allah ya ƙasaita, kamalarsa ta kai, iliminsa ya kai, ikonsa ya kai. In ba don kamala da cikar ilimi da cikar iko ba, Allah ba zai wannan ba. Wannan ma tuna Allah ne, kuma ambaton Allah ne. Ɗaya. Na biyu daga cikin nau'ukan ambaton Allah da waɗannan bayi masu hankali suke yi Shine suna ambaton Allah da bakunansu, wanda wannan ma yana cikin mafi ɗaukakar ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce: ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqil wariqi wadh-dhahab wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya rasul Allah. Qala dhikrullahi ta'ala. Yace kuna so in ba ku labarin mafi alkhairin ayyukanku wanda ya fi tsarki da tsarkake ku a wurin Ubangijin, wanda ya fi komai ɗaukaka matsayi da darajar ku, kai abin da ya fi muku alkhairi sama da kashe dukiyar ku fi sabilillahi, dukiya ta azurfa da zinari, kai abin da ya fi muku alkhairi sama da ku fita wurin yaƙi jihadi fi sabilillahi, ku haɗu da abokan gabanku, ku sare su, ku kashe su, su ma su sari wuyanku su kashe ku, abin da ya fi wannan kaf alheri. Sahabbai suka ce, eh, ba mu labari ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zikrullahi ta'ala, zikrullahi ta'ala, ambaton Allah madaukakin sarki. An gane jama'a? Kenan bayan kana kallon komai yana tuna maka akwai Allah, sannan harshenka baya kafewa da ambaton Allah. Wannan yana nuna cikar hankalin mutum. An gane jama'a? Ta hanyar tahlili, ta hanyar tasbihi, takbiri, qira'atil qur'an da sauran kalmomi da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suka zo a cikin alqur'ani mai girma na ambaton Allah. An gane jama'a? Nau'in ambaton Allah na uku shine ambaton Allah da gaɓoɓi. A tsaye ko a zaune ko a kwance. Wurin yin sallah, in ka tsaya dan Allah ya ce ka tsaya kai sallah, ambaton Allah kake. Wa aqimis salata li dhikri. Wal qu'ud, haka ma zama da kake a sallah, wa ya saka? Har ma akwai yadda Allah ya ce ka yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ambaton Allah kake. Haka idan kai ruku'i, ambaton Allah kake da ruku'inka. Haka idan kai sujada, ambaton Allah kake da sujadarka. Haka idan kai dawafi, ambaton Allah kake da zaga ɗakin Allah, dan shi ya ce a zaga. Ba inda ake zagaya shi da sunan ibada sai nan kaf. A duk wani wuri, komai tsarki, komai girma, komai matsayi da darajarsa, ai ɗakin Allah na Ka'aba kaɗai a nan ake dawafi. An gane jama'a? To kana zaga wannan ne ko bakinka bai ce komai ba, zagayawan ambaton Allah ne. Idan ka je ka tsaya a Muzdalifa a lokacin aikin hajji, idan ka je ka tsaya a Arafa, idan ka je ka tsaya a Muna dan jifar jamarat, duk wani aikin ibada da za ka yi, ka sani cewa shi ma wannan yana cikin ambaton Allah Maɗaukakin sarki a aikace. An gane jama'a? Domin me yasa ka yi ne? Saboda Allah ya ce ka yi, kuma ka yi ne kana neman yardar Allah. Wannan shi ne ambaton Allah, da wannan ka zama mai ambaton Allah. Sai Allah ya ce wa ala junubihim, suna ambaton Allah madaukakin sarki ala junubihim. Malamai suka ce ala junubihim ko dai suna kwance, ko kuma ala junubihim a cikin zukatansu da gaɓuɓuwansu. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya gaya wa Imran ibn Husayn, ya ce da shi: salli qa'iman, kai sallar ka a tsaye.
Fa in lam tastati, in ba za ka iya yi a tsaye ba, fa qa'idan, ka yi a zaune. Fa in lam tastati, in ba za ka iya yi a zaune ba, fa ala jamb, to ka kwanta kawai, sai ka yi shi kana kwance a bayan jikinka. To a kowane yanayi mutum, wannan yake nuna cewa babu wani abu na karhantawa ko ƙi ko haramtawa na ka ambaci Allah a kowane yanayi kake ciki. An gane jama'a, sawa'un a tsaye kake ko a zaune kake ko a kwance kake, za ka iya ambaton Allah. Kuma yana ce abu mafi sauƙi da ba ka buƙatar ka kashe kokobo ba, ba ka buƙatar kai wani aiki. Iya abin da ake buƙata daga gare ka shine ka halarto da zuciyarka, sannan ka motsa harshenka. Yanzu wannan a ina ne ba za ka iya yi shi ba? Eh, wanda kuma ambaton Allah ɗin nan yana da amfani mai tarin yawa da fa'idoji, za mu ji su a gaba insha Allah. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna yin amfani da kwakwalansu don yin tunani game da halittar sammai da ƙasa ɗin. Ce to wai waɗannan sammai da Allah ya yi su a haka, me yasa Allah ya yi su ne? Waɗannan ƙasai da Allah ya yi su a haka, me yasa Allah ya yi su a haka? Kuma ya ma Allah ya yi wannan halitta haka? Ya Allah ya ɗaga sama haka, kuma ya sake ta ta tsaya, baka ga wani dirka ko wani ginshiki ko wani turke da ya riƙe ta ba, ko akwai inda aka gani? Eh, babu. Ya Allah ya shimfiɗa ƙasa haka da wannan yawa, da wannan yalwa, da wannan faɗi, da ire-iren waɗannan cikin tunani na ban mamaki da zai ƙara maka sanin girman Allah da girmama shi da ƙaunarsa da jin tsoronsa da bauta masa. Waɗannan bayin Allah masu hankali su ne masu aiki da tunaninsu, su ce wai waɗannan sammai ɗin da wannan ƙasar su suka halicci kansu ne, ko an halicce su? Da wannan tunanin ne suke fitar da natija cewa tabbas sammai da ƙasa ba su suka yi kansu ba, a halittarsu aka yi. To waye isa yi wannan? Gunkinsu ko sarkin garinsu ko shugaban ƙasarsu? A ba mai iya yi sai Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya isa ya sa mutane su yi imani. Suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila. Suna cewa ya Ubangijinmu, irin wannan halitta haka da kai, bayan sun yi irin wancan tunani sun gama, sun samu natsuwa da gamsuwa cewa Allah shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa. Ko shakka babu, Allah da ka halicci waɗannan baka halicce su don wasa baka halicce su ba manufa, baka halicce su don kawai kana son ka kashe lokaci ba, a baka halicce su da mummunar manufa ba. A an gane jama'a, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. A ce ka halicci waɗannan, wannan halitta ka yi ta a haka ba manufa ba hikima, ka wuce kai haka Allah. Ina tsarkake ka barin masu wannan tunanin. Fakina azaban nan, ya ubangijin, ka tsare mu azabar wuta. Kuma Allah shi da kansa ma ya faɗa ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. A wata ayar ka gane batila ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Mun halice su ne da gaskiya, mun halice su ne da hikima, mun halice su ne da manufa, ma ba mu halice su ba haka nan kawai Muna jin wasa kawai muka halice su irin wasan yara. Allah ya wuce wannan. An gane jama'a? To sai suka ce rabban faqina azaban nar, ya Allah ka tsare mu, ka kare mu daga azabar wuta. Domin ita wuta ita ce ƙarshen wulaƙanci, ita ce ƙarshen tozarci, ita ce ƙarshen azaba da kaskanci. Duk wanda ya shige ta an riga an gama tabar da shi. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lil zalimin min ansar. Na roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare ni da ku barin shiga wuta gaba ɗaya. Ina ga sai mu kwana a nan. Dan Allah madaukakin sarki ya bar mana a ran rayuwa zuwa sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi daga fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah madaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin abin da yake taimake ne ba ni ikon gyara. Wallahu ta'ala.